Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Za mu ba ku update game da case na Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi. Wannan bawan Allah da aka kama shi jiya, wato lokacin da ya je ya report kan shi ya ansa kuma tambayoyin da yan sanda suke da shi game da wani tuhuman da aka zo ko wani zargin da aka ce ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bai yi ba, ya ce shi masoyin manzo Allah ne, kuma yana bayani suka ci karo da fahimtar wasu wai inda aka biyo aka mishi wannan, wato aka zaka fa wannan complaints, aka zo aka kira shi ya zo answer questions din nan. Akwai Barrister Hassan yana nan tare da mu, shi zai muna bayani menene condition na bailin na don an set condition, bi ma'ana alkali ya nuna abin da Sheikh Idris zai yi da abin da bai yi, mai kuma ya kamata ya yi sannan ya walk out the door as a free man har kafin ran da zai dawo back wato at the court a zuwa ci gaba da case in na. Barrister Hassan, muna ce maka salamu alaikum, welcome to Qibla FM, Barrister.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barrister, ya kake, ya kuma iyali?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Mun gode maka da ka zo ka join mu a wannan lokaci on Qibla FM, Barrister, domin mu kara fahimtar wannan case na Sheikh Dr. Idris wato Abdulaziz. Barrister, the last time da muka yi magana da kai ana cikin wato wannan process a bashi bail. Ana cikin process a bashi bail. To yanzu dai information da yake to Qibla FM ya nuna cewa kaman shi alkali ya grant mishi bail, sannan kuma ya set wasu conditions, domin kowane bail akwai wasu condition da yake aka set condition you got to, ya kamata ka fulfill wannan condition nan sannan a baka wannan bailin na. Barrister, menene irin wani condition aka set for wannan bailin da aka ba wato Dr. Idris Abdulaziz? Na'am.
To bayan jiya an ɗaga domin alkali ya zo ya faɗi hukuncinsa, a yau ya fara ya yi dogon karatu inda a ƙarshe yake cewa babu wani dalili na shari'a da yake gabansa ko wani proof of evidence, wato wani dalili dai mai ƙarfi na shaida da zai iya hana shi ba da wannan beli. Saboda haka ya ce ya amince da roƙon lauyoyin shi malam, ya ba da beli akan condition kamar haka. Na farko aka ce shi malam ya kawo district head, wato hakimi kenan, hakimi na area da yake ko hakimi gaba ɗaya. Sannan sai kuma cewa a kawo permanent secretary wanda ya kai matakin aiki na gwamnati na jihar Bauchi a matsayin permanent secretary. Sannan shi permanent secretary din ya kasance yana da landed property wanda kimansa ya kai miliyan 5 a nan cikin garin Bauchi, ba a wani waje ba. A ƙari akan haka sai aka ce sannan kuma ya samu wani malami na addini fitacce wanda zai zo ya sa hannu ya karɓe shi. To wannan dai su ne conditions ɗin. Sannan kuma aka ce undertaking cewa he will be of good character a lokacin da yake hannun beli. Wannan dai su ne a taƙaice conditions ɗin da aka sa masa.
Beautiful. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Barrister Hassan, wa'anga condition da aka sa mashi wato kafin a bashi wannan bailin na, muna da information wai ya fulfill wannan conditions da shi sa yanzu it's up to the court system to process su free shi out. Kuma kamar da muka sani kuma dare ya yi daga Najeriya, zai yi wasu sake shi yau ko a gobe da safe. Ya processing yake in mutum ya fulfill wannan bail conditions da ha wani lokaci ne ake sake shi?
To, kasan lokacin da duk wanda aka zayyana suka zo suka kawo hotunan su, passport ɗinsu, suka sa hannu, suka cika forms, aka kuma kawo takarda na mallakan landed property. To a lokacin bayan cewa ana ruwa kuma yamma ya yi, kuma prison authorities galibi suna rufe gidan yari kamar ƙarfe 4 ne kaiwa ko karɓa, galiban haka ne. Sai dai in wata alfarma ne misali za a yi, da a nemi alfarma Cewa tun da dare bai ƙara sayi ba, in sun ga dama suna yin alfarma su ce to shikenan, tun da sakewa ne, tunda kuma purpose na Administration of Criminal Justice Act sabo da aka yi kwanan nan, purpose ɗinsa shine a decongesting ɗin prison, wato ba a so ya zama kullum mutane suna ciki a gidan yari. Purpose ɗin shine a ce gidan yari ya zama akwai abin nan, akwai yalwa sosai. So ni dai abin da na sani shine ya cika waɗannan ƙa'idoji ɗin. Abin da ya rage kawai shine su kotu su processing takardun da ya dace, sannan kuma su sake shi.
Na'am. Barrister, da su kai magana kaman kuma bayan ya koma gida an sa mishi condition wai ya be of good character. Me yake nufi na nan?
So ana nufin kar yi wani abu da zai saba ma doka, shine kawai a taƙaice.
Bi mana wato kamar example wurin karatun shi kenan, ko dai ko generally cikin kai kawowan shi duka?
All his conduct, domin alkali bai ambata cewa, bai ambata, bai kawo wani ka'ida da yake da alaka da karatu ba.
Okay, bai yi specific kaman wurin karatu ba. Yasa that means ya yi ci gaba da karatun shi, amma ya sai kan karatun nan. Na fahimce ka. Na'am.
Haka ne, haka ne.
Ta in mutum ya violate irin wannan condition nan, me ke faruwa?
To dan an ba da mutum bail condition kuma ya saba, galibi idan kotu ta fusata takan soke belinsa. Har sai an sake ta kuma sake ba da wani condition din.
Condition na yes, as long as ya fulfill wannan obligation, yana bin wato tsarin da aka aje mishi duka ya bi, ya stay free until the next sitting da za a zo have daga court. Haka nan ne?
Haka ne, matuƙar mutum ya bi ka'idodin da kotu ta sa masa, to zai ci gaba da enjoying din wannan ka'idojin beli din.
Na'am. Cikin wannan condition na ji an ce wai wani malami ya zo ya saya ma Dr. Idris. Barrister, wani ilimi ke cikin yin haka nan domin malami ya zo ya saya mishi sannan ba shi bail nan? Kai ka explain muna domin fieldin ka ne. Na'am.
To gaskiya dai kawai alkali ya sa shi ne a matsayin condition, ya ce a samu wani malami a cikin garin Bauchi ya zo ya karɓe shi. Wataƙila saboda alakarsa, saboda kotu ta duba alakarsa da malaman 'yan uwansa na cikin gari. Cewa idan mutum na da alaka mai kyau da 'yan uwansa malamai, kaga ai da su yi maza maza wajen su ga cewa lalle sun zo sun sa hannu sun karɓe shi, cewa sun amince da shi. La iyaka kawai idan abin da ake tsoro shine ka san condition din da aka bayar, an ce kowane surety akwai bail bond na miliyan 1 da zai cika, 1 million naira. So idan aka ce idan shi wanda ake tuhuma ya yi jumping bail, kenan kowane ɗaya daga cikin sureties ɗin nan zai zo ya ajiye naira miliyan 1. In ba haka ba kuma shi ma a committing ɗinsa to prison. Haka ne ka'ida ɗin. To wanda muna gani kamar shi mutum fitacce kamar Dr. Idris, da kamar wahala a ce zai yi jumping ɗin bail. Dan mutum ne sananne dai da an san shi duk Najeriya misali.
Gaskiya ne, kuma wato citizen ne na Najeriya, kuma Bauchi yake, wurin iyalin shi suke, properties shi duka, businesses shi duka yana Bauchi nan, da wuya jump bail.
Da business ɗinsa da dukkan properties ɗinsa, makarantansa, gidansa, masallacinsa da dukkan sauran landed property da Allah ya hore masa duka suna nan a cikin garin Bauchi, ba wanda ya fita garin Bauchi ma a iya sanin mu.
Ya yi kusan impossible ya ce jump bail. Wannan na wurin nan na ce kaman alkalin da kanshi ma ya san da zama haka ne, ya san kaman it's impossible, amma da yake doka ne, aikin doka da ana sa wani condition domin dai a fulfill wannan abin nan. To yanzu wannan case in ga bayan ya koma out on bail, an sa wani date da zai komo kotun, ko dai daga baya za a yi wannan decision?
No, ai tun a lokacin bayan an ba da wannan beli din, alkali ya ba da date ɗin da za a dawo for hearing domin a fara kawo shaida.
Shine wani rana kenan?
Shine ranar 24 ga wata.
Zaka
Inda ɓangaren muka nemi cewa to a ba mu dukkan proof of evidence, wato dukkan abin da su prosecution suka dogara da shi Wajen prosecuting ɗin case ɗin, to su bamu video ne, audio ne, statement ne, documentary evidence ne, duka kowanne muka roƙi kotu ta yi musu umarni cewa dukkan abin da za su iya kawo a matsayin shaida, to su kawo mana, kamar yadda yake under section 36 na constitution, cewa dukkan wanda yake tuhuma da aikata laifi ya zama wajibi a bashi adequate time and facilities to prepare for his defense, domin ya shirya kare kansa.
Na'am, Barrister Hassan, defendant Dr. Idris shi kawai ne ko dai akwai other people da yake an kidaya su ƙarƙashin wannan defendant nan, ko dai shi kawai ne ke wannan position?
The only defendant shine kadai aka yi caji.
Okay. Mun samu wani labari kamar shi kuma ya counter accuse waɗanda suka zarge shi, shi kuma ya kai karansu bisa ka wasu magana. Wannan magana akwai wani gaskiya cikin ko dai ana dai fadiwa kawai?
Kaman cewa wanda suka kai karansu shi ma ya karansu?
Shi ma kai karansu yi na kan wasu ababen da yake gan sun yi ba daidai ba ne. Mun dai ji wani abu haka nan.
A'a, shi a karan kansa shi bai kara ba. Sai dai akwai ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi da suka shigar da complaint a gaban 'yan sanda. Kamar yadda muke faɗa cewa wannan wata ƙofa ne aka buɗe mai wahalar rufewa. Inda yanzu duk wanda ya bushi iska kawai rana ɗaya sai ya zo ya shigar da irin wannan complaint ɗin, ya ce yana zargin wane da cewa ya ɓatanci ko wani abu mai kamar haka. Kaga wannan ƙofa ne aka buɗe mai wahalar rufewa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Very difficult. Shi wa'annan kuma kesin da aka kyaunan nan, muna nan kuma shi mu ji wani an kama wani kuma, wani kuma an kama shi. Kagan za a tafi kenan. Ya zo kan lokacin malaman duka sai sun je kurkuku. Inda ba yi sauri an
In dai ta haka da abi, ba na jin akwai wani malami a ɓangaren ko Izala ne ko a ɓangaren ɗariƙa kuma da dai saura.
Gaskiya ne.
Domin kowanne daga cikinsu, matsalar shine kowanne daga cikinsu na da fahimta da aƙida irin tasa wanda ya sha bamban da na ɗan uwansa.
Gaskiya ne. That's very
To kuma idan ka ce kar mutum ya faɗi aƙidarsa da tunaninsa da opinion ɗinsa, kamar ka take masa hakkinsa ne na ya yi tunani, ya kuma propagating addininsa yadda kundin tsarin mulki ya bashi.
Ya bashi. That's very, wannan kuma that's true. Gaskiya ne. Kaga Barrister Hassan, wannan kesin ga da ake deal da shinga, akwai wasu independent minded people like myself, kamar ni kenan ina cikin su, kuma gaba-gaba independent. Wato muka ga abu jani, mun ce jani. Kaga wannan kesin ga da aka kai shi wurin ga, wani kesi ne da yake a gani na malaman ga da za su iya su, na'am, na yi batu independent minded people. Na ce shi na doki kai na da ba da as example. Wasu sun san kamar gaskiya ne, gaba gaba kuwa. Na ce a gani na da ya kamata wannan case bai kai inda aka kai gaba. Ka gani, domin yanzu kaga za a yi abin nan upside down kenan. Domin yanzu za a zo ana gaddama me ya fada, karatun nan da ya fada ya manan karatun. Ina so yi maka tambaya, kotun da aka je da Sheikh Idris ne kotun musulunci ne ko dai a'a ba kotun musulunci ba ne?
A wannan kotu ba ta da alaka da musulunci gaskiya. Ko da yake alkalin da yake shari'a a wajen ɗin musulmi ne, amma kotun ba ta tafiyar da shari'anta a ƙarƙashin addinin musulunci. Domin su suna amfani ne da penal law na Bauchi State wanda ya sha bamban da shari'a penal code law.
Na'am. Kuma in za aka kai inda za a bukace a yi fassarar na shi an je waje an ja nemo mutane kenan ko?
To wannan daga cikin dama damuwan da za a samu. Idan an tashi alƙalin zai iya determining whether maganan da ya faɗa ɗin nan tana da any, ya zai iya determining ɗin legality or otherwise na shi wannan kalma. What is the legal wannan magana ɗin under Islamic law? What is the question?
Wurin na an samu matsala gaskiya.
Is whether his utterances ya yi constituting ɗin wani offense under Islamic law.
Kuma wannan kuma sai dai an shiga cikin dokokin shari'a kenan, kuma kotun kuma ba kotun musulunci ba ne. A wurin nan akwai magana gaskiya. To kaga nan wasu suka ce kaman inda commission na shari'ar nan sun ba da wani wato verdict, ka gani, da ina ce ya prevent authorities na yan sandan na from taking the case wato up, picking it up or wani abu haka nan, domin sun pick wannan case ne domin ba samu wani authority da yake ana recognize ba, wani body da ya examine wannan complaint na sannan ka wurin su ba. Ka gani, inda kaman complaint na an je an investigate, Sharia Commission shi suka conclude kaman wato empty complaint ne, da shi kenan. Na'am, barrister.
Eh, nake ce wannan complaint ɗin da aka yi a kai, ba a samu wasu masana addinin musulunci ba wanda suka ba da, wato suka yi recommendation ko suka ba da wani shawari na ƙwarewa su na malamai wanda suke da professionalism, wato sun ƙware akan addinin musulunci da ƙa'idojinta. Ba a sami irin ne wanda suka zauna suka examining ɗin wannan magana ɗin.
Na'am. Barrister ya samu break. Ba samu waɗanda suka examine ba.
Kare kansa ba.
Na'am. Muna ji.
Wanda suka yi examining ɗin maganan nashi ba, balle har a ce an iya gane cewa maganan tana daidai da addinin musulunci ko ba ta daidai.
Yes. Isa ya yi kyau going forward a samu commission nan either or ta issue wani report. Domin wannan na ya kiyaye kuma gwamnatin wato jihar kar a ce tana dokan ɓangare ko tana siyasa. Ka gani, ya protect wato yan sandan ma da kansu. Inda commission nan tana ba da irin wannan reporting nan. Ko ba haka ba ne?
San kamar yadda ka sani, so a tattaunawa irin wannan. Har an naɗa ciya, an yi ƙoƙari a appointing ɗin ciyaman da sauransu. To amma da malaman da aka gayyata da suka zo, duk sai da suka examine ɗin maganan da ake magana kai, sai suka yi ra'ayin cewa ai abin da ya faɗa ɗin nan kamar shine aƙidan addinin musulunci, saboda haka su ba su ga wani abin da za a yi wani debate a kai ba. Da haka suka ba da shawari a wannan magana a maida shi, babu dalilin mayinsa.
Amma ba sun put shi in a formal way officially, sun ajiye wani abu cikin record, ko dai a sun dai fada kawai ne a ra'ayinsu da baki kawai kamar ba case?
Eh, sun faɗa ne galibi ra'ayinsu, musamman over the media. Galibinsu sun jajjanye, sun ce su ba za su yi ba, domin su ma abin da aka faɗa ɗin nan ai shine ma aƙidansu. Sai ya zama
Na'am.
ɓangaren ɗariƙa su kaɗai su ne kawai akan magana ɗin. Amma duk sauran ƙungiyoyi sun ne.
Na'am. Na'am, na'am.
To kaga shi through Shari'a Commission, ita kuma Shari'a Commission a tsarin dokan da ya creating ɗinta, musamman sashi na 8, ita abin da za ta iya yi, za ta ba da advice ne akan irregular preaching. In akwai wani wa'azi da mutum yake yi wanda ba daidai ba, ya saba ma doka, za ta ba da recommendation, za ta ba da shawari ma gwamnati don ta ɗauki mataki, and that is the only power da take da shi, ko kuma domin ta sasanta ɓangarori guda biyu.
Na'am. Na gane, na gane. Ina ce yanzu dai mun fahimci wannan bail conditions nan da kyau da aka dibiya ma Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Mun fahimci da kyau kuma Barrister Hassan, kai ka taimaka ka bar muka gane ma'anan wannan legal makeups na, domin irin wannan abin shi lauyoyi suke su breaking shi down a fahimci. Godiya muke maka da ka zo ka engage on Cable FM ka warware wannan abin aka fahimce, wanda yake mutane za su bi case in kuma su fahimci case in, domin wasu na nan jita-jita suke ji. To nan kuma Cable FM mun fi so magana authentic yana fitowa kamar yadda kuka ji maganan ga barrister. Ina son ka doki minti ɗaya ka yi maganan ka ta ƙarshe, sannan mu sallama da mutan duniya. Ba da jima ba mun samu more update in you become available. Go ahead, barrister.
To abin da zan cika da shi shine batun cewa bayan an ba da rana a yau, babban lauyan gwamnati ya yi taking over, wato ya shiga cikin wannan shari'a ɗin. So da mu saurara mu gani A ɓangaren su wajen prosecuting ɗin case ɗin, menene zai faru nan gaba? Za su bar cajin a yadda yake ne ko za su masa gyaran fuska? Wannan shine ba mu sani ba, domin tunda sun yi taking over yanzu su da su yi komai, sun riga sun karɓa a hannun 'yan sanda. Wannan shine ƙoƙarin ban da
Thank you so much, Barrister Hassan, da ka zo ka join him on Qibla FM. Ka warware muna wannan very important development na bail conditions. Nan Qibla FM mun keep ku updated. Stay right here. Duk lokacin da aka samu wani development, mun break things down yanda za ku fahimci. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on, ku access resources mu. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran shirye-shirye mu. Na ce muku salam.